Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotanni sun bayyana yadda aka waye gari a Maiduguri bayan an kwana da ambaliyar ruwa. Ambaliyan jihar Borno ta kashe mayakan ƙungiyar Boko Haram sama da mutum 100 a maɓoyarsu da ke dajin Sambisa. Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya ba dakaru da ke Borno umarnin bayar da agaji da ya dace ga waɗanda ibtila'in ambaliya ya shafa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Rahotanni sun bayyana yadda aka waye gari a Maiduguri bayan an kwana da ambaliyar ruwa. An hango mutane ɗauke da kayayyakinsu suna tafiya akan titi yayin da ambaliyar ruwa tana lafawa sosai. Legit ta tattaro rahoton yadda aka waye gari a Maiduguri ne a cikin wani bidiyon da ta ce ta gani a shafin Muhammad A. Umar a Facebook. Cikin manyan abubuwa da aka waye gari da su na farin ciki akwai ganin ambaliyar ruwa ta lafa sosai a safiyar yau Laraba. An hango mutane da dama suna tafiya akan tituna, wasu da kafa, wasu da abubuwan hawa ta wurare da babu halin wucewa a yammacin jiya. Da safiyar yau an hango tulin kaya a bakin hanyoyin Maiduguri inda wasu mutane suka kwana bayan ruwa ya cika gidajensu. Kusan duk inda mutum ya wuce zai ga mutane a zaune a bakin hanya tare da 'yan kayansu suna buƙatar taimako. An rawaito cewa mutane da dama sun kwana ne a ƙarƙashin bishiyoyi kasancewar wuraren kwana sun yi kaɗan. Sakamakon fara raguwar ambaliyar, wasu mutane sun fara komawa gidajensu domin duba halin da ake ciki. Sai dai har yanzu wasu ba su iya shiga gidajensu kasancewar ambaliyar bata gama tsayawa ba sosai a wasu wurare ba. Haka zalika masu ba da agajin gaggawa na ci gaba da ba al'umma tallafin abinci a wurare da dama a Maiduguri. Babban hafsan tsaron Najeriya Jan Christopher Musa ya ba dakaru da ke Borno umarnin bayar da agaji da ya dace ga waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa. A ranar Talata ne aka samu ɓallewar madasun ruwa a Borno wadda ya shanye gidaje, wuraren aiki, makarantu a titunan Maiduguri. Jaridan Punch ta wallafa cewa babban hafsan sojin Najeriya ya taya jama'ar Borno musamman na Maiduguri jimamin ibtila'i da ya jefa jama'a cikin fargaba. Rundunar sojin ƙasar nan ta bayyana cewa za ta yi aiki da hukumar bayar da agajin gaggawa NEMA domin taimakawa waɗanda ambaliyar ruwan ta shafa. Wannan na kunshe ne a sanarwar da daraktan yaɗa labaran rundunar Brigadier Janar Tukur Kusau ya fitar, inda ya ce an umarci dakarun su bayar da agaji. Babban hafsan tsaron ƙasar Janaral Christopher Musa ya mika ta'aziyya ga mutanen da suka rasa 'yan uwa bayan ambaliyar ruwa ya wanke sashin Maiduguri. Janar Christopher ya kuma mika jaje ga dubban mutane da suka rasa muhallinsu da dukiyoyinsu bayan fashewar madasar ruwa ta Alo da ya hassada mummunan ambaliyar ruwa. Ambaliyar ruwa jihar Borno ta kashe mayakan ƙungiyar Boko Haram sama da mutum 100 a boyarsu da ke Sambisa. Aminiya ta rawaito cewa ambaliyar ruwan ta hallaka mayakan Boko Haram ɗin ne a sansaninsu da ke Doyalan a dajin Sambisa. Majiyoyi masu sun tabbatarwa Aminiya cewa mayakan ƙungiyar da mutanensu da 'ya'yansu sama da mutum 100 ne ruwa ya kashe. Majiyar ta ce da misalin ƙarfe 2 na dare ne ambaliyar ruwa ta mamaye maɓoyar Boko Haram ɗin inda suke saka da bacci. Wuri mai nutsewa ne ruwa ya yi ambaliya ne daga kogin Yedzaram ya shanye Dolalan da sauran wurare baki ɗaya. Abin ya girgiza Boko Haram ɗin. Mutane da suka binne sun fi guda 100, in ji majiyar. Ta kara da cewa ambaliyar ruwa ta tashi mayakan Boko Haram daga yankin Gwoza. Ambaliyar ta kuma lalata wani ɓangare na tsohon gidan yarin ƙungiyar har sai da suka fitar da wasu tsararrun. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.